Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Buri Ɗaya, kashi na uku. Neyo, ya ji an kira sunansa, ya ɗago a hankali cike da sanyin jiki. Ya yi saurin miƙewa yana ƙoƙarin tattaro kuzari, yake kallon wanda ya kira sunansa yana cewa, "Ni, what's happening? You look terrible." Numfashi ne ya saki tare da gyara zaman rigarsa da ta gama yi masa yawa. Ya ce, "Duk matata na asibiti, aiki za a yi mata saboda ceto ranta da abin da ke cikinta, kuma ana neman kuɗi ₦70,000, wanda wallahi bani da su, bani da inda zan same su." Jansa Dikko ya yi suka je mota ya shiga tare da buɗe masa, shi ma ya shiga. Ya tayar da motar suka fara tafiya. Ba tare da ya juyo daga kallon hanya ba ya ce, "Neyo, ka san ni, ka san yadda nake, kuma ba zan taɓa canzawa ba. Ba na aikin da na san bana da riba, don haka ba zan iya baka 70,000 ba kyauta. Sai dai zan baka wani aiki da za ka yi ka samu 500,000, wanda za ka biya kuɗin aikin matarka har ma ka yi lalurar komai na bayan haihuwar." Kallonsa ne ya yi ba tare da mamaki ba saboda ya san waye Dikko, ya san akan kuɗi bai da yarda ko rage ko akan waye. Duk aikin da zai yi wa Dikko ya bashi 500,000, ya san ba ƙananan maƙudan kuɗi shi Dikkon zai samu ba, sai dai ya san aikin Dikko babu wanda ba gurɓatacce ne ba, dole wani mugun abun ne zai masa. Sauke numfashi yayi ya kalle sa, ya ce, "Wani irin aiki ne?" "Wani samfur na maganin Closiadines za ka samo min a matatar magungunan ƙasa da ke cikin Lagos. Na ɗauko ɓoyayyun ma'aikatan daga ƙasar China, za su min irinsa a sirrantance. Kamfanin buga maganin bogi na za su sakarwa mutane shi, duk da sha kawai za su riƙa yi, ba su san bogi ne ba, babu maganin cutar da zai ringa musu." Kallon ne ya yi tsawon mintuna 4, yana jinjina rashin imani da mugun son abin duniya na Dikko, saboda kowace gurɓatacciyar sana'a ya iya, baya ko jin shakku da fargabar yadda mutane ke rasa rayukansu akan abubuwan da yake yi. Girgiza kai yayi kawai, saboda shi yanzu baya ko sha'awar rayuwa da Dikko. Kai tsaye ya ce, "Faɗa min inda zan je na kai ma idan na samu, kuma ka tabbatar da kuɗina na nan a ajiye hannunka, a yau zan kawo maka samfur ɗin da yardar Allah." Dariyar jin daɗi Dikko ya yi, saboda shi yasa yake mutuwar son mu'amala da Neyo, ya iya aiki ba tsoro ba shakka, ga sa'a da yake da ita. Bakin wani katon factory Dikko ya tsaya da motarsa, ya ce wa Neyo, "Idan ka ɗauko ka same ni bayan gari gidan mai mai suna Dilla Filling Station. Best of luck." Maimakon ya ga Neyo ya fita, sai ya ga ya faɗa wajen motar yana mulmulawa kamar bai da rai. Take kansa da ke bubbugawa da dutse ya fara fashewa. Bai damu ba, saboda ganin masu tsaron gurin sun taso suna ƙoƙarin taimaka masa, saboda sun ga lokacin da aka jefo sa daga cikin motar da ta gudu. Dikko bai tsaya komai ba, ya fige motarsa da mugun speed, yana wani shi'umin murmushi saboda ya san aiki ne Neyo ya fara. Da ƙyar suka tare sa suna ƙoƙarin ɗago sa, saboda tuni fuskarsa ta ɓaci da jini, kamar wanda aka daɗe ana ganawa azaba. San ba su ga numfashi a tare da shi ba, nan suka ɗauko sa suka yo ciki da shi, saboda ba su da fargaba ko tunanin komai akan factory ɗinsu, tunda sun san tsaftataccen aiki suke yi, ba gurɓatacce ba, bare su ji shakkar shigo da wani. 'Yan likitocin da ke cikin factory ɗin suka duba sa, suka yi masa dressing. Shi dai yana jin su yaƙi motsawa, sai dai numfashinsa da ke fita a hankali alamar dawowar numfashin. Bayan fitar dukkaninsu daga ɗan ɗakin da suka taimaka masa, ya miƙe da sauri tare da fara binciken ɗakin. Cikin sa'a ya samu yunifom ɗin ma'aikatan gurin, ya ɗauki ɗaya ya sa da sauri, tare da jan hular yunifom ɗin ya rufe fuskarsa, ya fito yana sunkuyar da kai saboda kar a gane sa. A take saje da ɗimbin ma'aikatan da ke gurin. Kai tsaye computer room ɗinsu ya nema, ya siɗaɗa ya buɗe ƙofa ya leƙa, ya ga numbar room ɗin da sample suke. Ya fito ya nufi room 17, inda ya ci babbar sa'ar security ɗin ƙofar a buɗe yake. Wani doctor yana ciki, da sauri ya faɗa ɗakin. Dokton na juyowa ya kai masa wani mugun duka a hanci. A take likitan ya yanke jiki ya sume. Nan ya fara dudduba sample ɗin da Dikko ya ce, yana yi yana kallon ƙofa. Takun tahowa ya ji daidai lokacin da ya gansa, ya yi saurin ɗauka daga cikin wani box mai kamar firij, ya saka cikin wandonsa ya yi saurin ficewa. Da ƙyar ya mayar da kansa ɗakin da aka barsa, ya yi saurin cire yunifom ɗin ya mayar da kayansa, ya koma yana kwantawa aka buɗe ƙofar. Yana ji an buga alarm na danja, ya miƙe ya fito da satar jiki, ya iso gate, su kuwa security suka buɗe masa ya fice. Gudu yake yi sosai, saboda wajen gari ne sosai. Kusan kilomitas 9 ne tsakaninsu da cikin gari. Da ƙyar ya kawo titi, yana hango mota tafe, ya yi saurin ɗaga hannu sai dai bai gama ajiye hannun ba.
Motar ta yi sama da shi ya faɗo gefen titi, jini na fita jikinsa sosai. A take mai motar ya gudu ya bar sa nan, rai hannun Allah. Jini yake fitarwa sosai, gashi ko motsi baya iya yi, sai dai yayi baƙin cikin mutuwa cikin wannan yanayin. Gashi Ruƙayya da cikinta bai san wani hali za su shiga ba. Dishi-dishi yake gani, idanuwansa na neman rufewa, ya ga Dikko ya zo kansa ya tsaya tare da wasu yaransa biyu. Cikin rashin tausayi Dikko ya girgiza kai, ya ce, "I am really sorry, best friend, amma ko na ɗauke ka yanzu lalura za ka zamar min gaskiya, saboda dai mutuwa za ka yi, don haka ba zan yi hasarar kuɗi na gurin kai ka asibiti mu yi ta wahalar banza ba, ko ba komai kaga Allah na so na da yawa, shi yasa hakan ta faru, saboda kar kuɗi na da zan baka su zama waste. Kai ku caje sa ku ciro min sample ɗina." Yana ji yana gani suka ciro sample ɗin daga jikinsa, suka wuce suka bar sa hawaye na gangarowa daga idanuwansa har suka rufe. Asibiti sun yi jiran dawowarsa har kwana 2 ba labarinsa. Tuni suka sallame ta nan hankalinta ya yi mummunan tashi, ta fara neman sa lungu da saƙo cikin Abeokuta. Ga ciwo ga nauyin ciki, amma haka take yawon neman sa, ta koma kamar mahaukaciya. Tun ana bata sadaka tana kin karɓa har ta fara karɓa. Bayan wata ɗaya wani abokin aikinsa da ya gaji da zariyar da take yi, gashi ya ce ta koma gida ta ƙi, ita sai ta gane yau. Kawai sai ya zo ya sanar mata an ga gawarsa hanyar Lagos, sun je sun masa sallah sun rufe sa. Nan ya bata kuɗin mota ya ce ta koma gida arewa. Tana jin haka ta yi tawakkali, bata tsaya ɓata lokaci ba. Bayan kwana 5 ta dawo arewa. Ranar da ta isa a galabaice ta isa, saboda kwana 2 a hanya suna tafiya. Ko da ta iso ta fara ficewa hayyacinta. Talatu na zaune tsakiyar gida da tsohon cikinta, tana shan rediyo, ta ganta ta shigo tana daddafa bango. Gyara zama ta yi tare da kallonta da kyau, ta tabbatar da ita ɗin ce Ruƙayya. Ba ta yi mamaki ba ta kalli ƙofar ɗakinta, ta ce, "Dattiya, sai ka fito ka ga baƙin magaribar da suka sauka. Dama na faɗa komai daren daɗewa sai ta dawo, gashi nan har da ɗan kawu aka samo maka." Fitowa yayi yana saka hula a kai yana ganin Ruƙayya, ya zaro ƙananun idanuwansa akan cikinta. Hankali tashi ya ce, "Ruƙayya, me zan gani a jikinki? Ni da na saki jiki duk ran da zaki dawo da ɗimbin dukiya zaki dawo min, shine kika kwaso min wannan iskancin Lagos ɗin? To wallahi ko zama ba za ki yi ba da shi a cikin gidan nan. Maza wuce tun kafin na yi wa shegen jikinki duka. Wato tun da na hana ki auren tubabbe shine kika ɗauko min abin da ya fi auren tubabben kunya da takaici?" Wata dariya Talatu ta sake, tana cewa, "Dan Allah da gaske datti ya kasan kunya da har kake gudun abin kunya?" Rufe ido yayi ya fara zazzaga mata rashin mutunci, saboda shi cikin bai wani dame sa ba, kamar yadda ta dawo hannu rabbana, kamar ma wata mabaraciya. Cikin tsananin azaba ta durƙushe gurin saboda naƙudar da ta dirar mata lokaci ɗaya. Bai da yanda zai yi, dole ya je ya kirawo Shafa'atu matar Idi da Innaji suka zo, dole a kai cikin ɗakinta tunda na budurcinta suka fara ƙoƙarin karɓar haihuwarta. Cikin ikon Allah ana kiran magariba ta haifi yaronta, wanda yake fari tas jinin Igbo, tamkar mahaifinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka shirya ta, da tiye da faɗa da komai ya siyo kala biyu da sabulun jarirai guda biyu da man jarirai, ya kawo aka sa wa yaron. Dattiya kuwa duk yanda yake faɗa da kukan baida, dole yake yi mata wasu abubuwan ita da jaririnta, da kanta ta yi wa yaronta huɗuba da sunan mahaifinsa wato Aliyu Haidar Neyo. Yana ji yana gani ya yanka mata ɗan ragonsa, yana sake jaddada mata aro ya bata za ta biya sa kuɗinsa. Ta ce ta ji, idan ta warke za ta biya sa. A haka suka fara gina wata sabuwar rayuwar mai cike da ƙalubale. Gashi bayan haihuwarta da wata 2 Talatu ta haifi namiji ita ma, aka saka masa suna Ɗahiru. Dole ta mayar da hankali ta fara sana'a saboda lalurarta da ta Zaki, don kuwa tun yana yaro take kiransa Zaki, tunda sunan babansa ya ce. Babu wanda ya taɓa tambayar ta ya aka yi ta samu cikin Zaki, sai ita ma bata bi ta kan zancen ba. Ta fara sana'o'inta don tallafawa rayuwar ɗanta da ya girma har ta saka shi makarantar firamare. Zaki ya taso a cikakken marajin yaro, saboda ganin irin rayuwar da ake yi a cikin gidansu ta rashin taimako da tausayi, kowa tasa tafi shi sa ake yi a gidan. Idan kana da kaci, idan baka da ka kwana da yunwa. Ga shegen son kuɗi da abin duniya tsakanin Talatu da Dattiya, ba a san wanda ya fi wani ba. Sanin babu wanda ke ragarwa mahaifiyarsa a gidan, yasa babu wanda yake ganin girmansa a cikinsu. Sai ma dai idan yana gida babu mai iya yanka mata rashin arziki saboda tsoron rashin mutuncinsa, don kuwa duk da yake ba mai shekaru sosai ba, yana da matuƙar ƙwarjini da kuma farin jini, sai dai fa bai da sauƙi ko kaɗan idan ka taɓa sa. Sosai Ɗahiru ya mayar da hankali kan karatu, amma Zaki sam ya ƙi mayar da hankali. Ga manyanci ya fara kama umman tasa, yanzu ba ta iya cewa kullum sai ta je makaranta ta ga inda ya je. Yau zuwa gobe rashin zuwa a haka dai ya gama firamare ya shiga JSS 1. A wannan lokacin ne Dattijo ya auro amaryarsa daga wani ƙauye da suka je maula gurin wani mai kuɗin ƙauyen.
Amaryar tasa yarinya ce 'yar kimanin shekara 19, shi yasa abin ya fi bakanta wa iya Talatu, ya rasa wadda zai aura sai yarinyar da ya kusa haihuwa. Tun Zara'u na jin wuyar rayuwar gidan har ta saba da taimakon Ruƙayya, don kuwa tun satin farko da Tiya ya daina siyo mata abinci, ya ce ta shiga sana'a, don kuwa gidan kowa sana'a yake yi, ya ciyar da kansa. Duk da idan ya yo samu yakan siyo mata tsire da nono, su shige ɗakinta su cinye, ya ce ta goge bakinta. A haka shekaru suka ja har ta samu ciki, lokacin Ruƙayya yake kula da ita sosai, saboda cikin ya zo mata da matsaloli. Gashi na farin tuni ta kumbure ta ko'ina, sosai Ruƙayya yake jin tausayinta. Dattiya ma tuni hankalinsa ya tashi, saboda har cikin ransa yana son Zara'u saboda biyayyarta da yadda ta iya zama a cikinsu, ta koyi haƙuri da duk halayensu. Zaki ma dai duk gidan ita ce abokiyar shirinsa anti Zara'unsa, abin da yake faɗa mata ko ummansa baya faɗa mata, saboda kar ta masa faɗa. Ita kuwa anti Zara'u sai dai ta yi masa nasiha. Talatu ta haifi mace da sati 2, Zara'u ta haihu, sai dai tana haihuwa a take Allah ya karɓi ranta, ya bar 'yar jaririyar da ta haifa, wadda ta ci suna Nadiya, 'yar Talatu kuwa aka saka mata suna Zainab. Umman Zaki ita ce ta ci gaba da rainon Nadiya, wadda ta taso cikin maraicin uwa da uba, don kuwa Dattiya tun da Zara'u ta rasu, kamar wanda aka zarewa notin kai ɗaya, ya ƙara zarewa sam baya ragawa uban kowa, yanzu ga shegen son kuɗinsa da ya ƙaru, don ma wani lokacin Zaki na shige masa gaba, saboda ta'addancin da ya fara ƙarfafa a cikinsa. Nadiya tun da ta fara girma Umar Ruƙayya ta gano ba ta iya magana, suka fara yawon asibiti, sai dai koyaushe kuɗi ne ake tsago musu, wayanda bata san ina za ta samo su ba, shi yasa suka dangana. Zaki da Nadiya san babu wata jituwa, saboda san baya son iskanci da raini, bare wata banzar shagwaba, wadda umman ke shagwaba ta. Duk da haka alkawari ne ya ɗauka da yardar Allah shine zai nemo wa Nadiyar lafiya, kowace irin ƙasa ce tunda ummansa na so. A hankali shekaru suka shuɗe, Nadiya na da shekara 12, ummansu ta rasu, ta bar ta cikin maraici, don kuwa tuni rayuwar gidan ta fara mata tsanani, duk da ba duka ba zagi, sai dai fa rayuwar gidan wata juyayyiyar rayuwa ce, ta kowa da kalar halinsa da ɗabi'arsa. Makaranta ma tun da ta gama JSS3, sai karatun ya tsaya kasancewar ba ta magana, gashi ba ta da wanda ke janta a jiki da kulawa, bare ta samu ƙwarin gwiwar yin karatun. Sarki Zaki ne yau ya zama rikakken sarkin 'yan daba da babu kamarsa a yankin, don kuwa kowa na tsoronsa da shakkarsa, babu uban da yake tsoro saboda girman mulkin da yake bazawa a dabanci, gashi manya sun ɗaure masa gindi, ko hukuma ba ta taɓa sa. Da ƙyar ya haɗa difloma, wadda ita ma rabi zuwa rabi rashin zuwa. Shahararren mai kuɗi Dikko Dilla da ke zaune a ƙasar South Africa da matarsa ɗaya da 'ya'yansa biyu, mace da namiji. Ya dawo ƙasar Najeriya saboda wani ɓoyayyen burinsa da yake son cikawa akan wasu takardu da ya fi shekaru 18 yana so, sai dai ba zai same su ba, sai da jajirtaccen mara tsoro wato Zaki, wanda ya daɗe yana bibiyarsa, saboda labarinsa da aka kawo masa akan izzarsa da tarin mulkin da yake bazawa a Tirowe, ya kuma tabbatar da shi ne kaɗai zai iya samo masa su. Shi yasa ya ja sa a jiki tun dawowarsa Najeriya ya zamto shi ne babban yaronsa wanda duniya ta shaidar. Don kuwa ya fi yarda da shi akan ɗansa da yake kusan sa'anni da Zakin ko kuma ma ya girmi Zakin. Zaki shi ne ya san dukkanin wani sirri na Dikko, na dukkanin gurɓataccen sana'arsa da dukiyarsa. Duk wani aiki Dikko baya shawara da kowa sai amintaccensa Zaki. Don kuwa ba laifi yana matuƙar ƙaunar Zaki, duk da shi ma wani lokacin Zaki baya ragar masa, kuma shi ma ba a taɓa wanda ya je yana shakka da fargaba ba kamar Zaki. Don kuwa Zaki shi ne yaronsa, amma shi ne yake shakkar Zaki, ba Zaki ne yake shakkarsa ba. Hakan ya sa Aman Dilla da mahaifiyarsa Mrs. Dilla tsananin kishi da tsanar Zaki wanda suka ci alwashin nakasta rayuwarsa, ta yadda har abada za a manta da sunan Zaki a tarihi. Zaki tun bayan rasuwar ummansa babu wanda yake ƙauna sama da Nadiya, sai dai bata gabansa har mantawa yake yi da ita, musamman da ya ga irin rayuwar kaɗaici da maraicin da take yi a cikin gida. Idan bai ɗauke idanuwansa a kansu ba, zai raba dukkanin 'yan gidan da wasu sassa na jikinsu ne kawai, shi yasa ya tattara su ya watsar. Jabir shine mutum na biyu da Zaki yake tsananin ƙauna a rayuwarsa, saboda tsintosa da ya yi a daidai lokacin da Dikko Dilla ya sa aka kashe masa iyaye, shi ma aka biyo sa a kashe sa, shi ne ya kuɓutar da shi, duk da shi ma bai san Dikko ne ya sa aka kashe iyayen Jabir ba. Abin ya so taɓa ƙwaƙwalwar Jabir sosai, don har taɓin hankali ya yi tsawon lokaci Zaki na kula da shi a gidan. Ko wasu Baba Dattiya da iya Talatu sun ci wuyar ciwonsa saboda yanda yake hauka tuburan. Haka Zaki ya yi ta wahala da shi har ya warke ya zama babban yaronsa, shi ma duk da ba wata tazarar shekaru ne a tsakaninsu ba. Zaki ne ya gabatarwa da dukkanin yaransa na kusa da na nesa Jabir a matsayin Jeje babban yaronsa, wato magajinsa. Jeje a yanzu duniya bai da kamar Zaki, wanda yake jinsa tamkar jininsa.
Don zai iya bada rayuwarsa akan Zaki. Lura da abin da Zaki ya fi so duk duniya ya sa bai da abin ƙauna kamar Nadiya. Koyaushe shine mai tattali da bawa Nadiya kulawa, duk da Zaki ko a jikinsa, sai dai yana faɗa masa baya son kowa na shiga sha'anin cikin gida. Dattiya da Talatu kuwa tuni Zaki ya zamar musu uban dole, don kuwa cin uban kowa yake yi a gidan, shi yasa ba a masa ganganci. Shi kuwa Dattiya rashin danganarsa ke sa yana shiga huruminsa, shi kuwa ya sa a daidaita masa shi. Zainab san bata jin magana, akwai ta da son rayuwar ƙyale-ƙyale, wanda ya sa kullum take cikin kwashe-kwashen ƙawaye da samari, wanda ko da gigi ba sa zuwa ƙofar gidan fira, saboda hurumin Zaki ne, sai dai su haɗu wani wajen. Zaki ne kawai ko sunansa ta ji take shiga taitayinta, saboda tsoronsa, sanin baya wasa yanzu ne zai sauya mata kamanni, har dai idan ya ji tana yin rashin kunya cikin gida. Ɗahiru dai malamin makarantar sakandare ta kwana ta maza a wata local government ne, shi yasa san baya zama, a can yake zaune staff quarters. Babban gurin taron na stadium ya cika makil da manyan ƙusoshin ƙasa, shi yasa security suka yi yawa a gurin. Ga 'yan jaridu da masu TV stations sai ɗauka suke yi. Ana cikin haka, shugaban taro Dikko Dilla ya iso da babban yaronsa Zaki tare da securities. Nan aka dinga ɗaukar su hoto har suka shigo gurin, nan aka fara gabatar da taron. Ana cikin yi Zaki ya fito, Jeje na gefensa tare da wasu daga cikin manyan yaransa, wato su Nano. Kallon mabarata da 'yan maula da ke jere cikin uwar rana ya yi, sai gumi suke haɗawa. Idanuwansa suka sauka kan kawunsa Dattiya da Malam Idi, sai gumi suke yi suna ƙyallin vaseline. Sam hankalinsu na ga ƙofa, su ga wani babba ya fito su fara, shi yasa ba su lura da shi ba. Ya ɗaure fuska tare da kallon ƙafafuwan kawun da ke naɗe kamar gurgu, alamar yau ƙaryar gurgunta zai yi. Kallon Jeje ya yi, ya masa alama da ido, nan take Jeje ya saki murmushi suka koma ciki. Ana tashi taron nan maroƙa suka hau aikinsu, aka dinga musu ɓarin kuɗi suna godiya. Kawu Dattiya jiya yau ranar da tafi kowace rana sa'a ce, don kuwa tuni kuɗinsa suka kai 8,000, ya tura aljihun wandonsa, tare da ƙara gyara zama yayi yana cewa, "To, ashe musakan nan sun fi mu samun kuɗi? Ai kuwa yau ne ma cikin ku zan lafe, tun da ƙiris ya rage tantirin can bai maida ni musakin ba." Sake lanƙwashe ƙafa yayi kamar musakin gaske, yayi kalar tausayi. Sai da duk baƙi suka watse kafin Alai Dikko ya fito tare da Zaki, tare da Aman ɗansa. Kallon tarin mabaratan yayi ransa na ɓaci, shi a rayuwarsa ya tsani mabaratan nan da son banza ya yi musu yawa, wato su sai mutum ya nemo su zo karɓan banza. Yanayin yadda ya ɗauke kai daga kallonsu ya sa ran Zaki ya ɓaci, saboda duk lalacewar kawunsa babu wanda ya isa ya wulaƙanta masa shi, shi kaɗai ne yake da ikon masa abu, ba wai kuma don baya son sa ba, sai dan yana so ne ya ji wuya ya canza wata sana'ar. Kallon su yayi ya kalli securities ya ce a sallame su a bar musakai, su kaɗai za a yi wa sadaka. Idi na jin haka ya yi saurin naɗe ƙafarsa, shi ma don kuwa ba za a yi babu shi ba. Kallon baƙin ciki da Tiya ya yi masa, yana haɗiye yawun fargaba, saboda ya san dole akwai bala'in da yake shirin ƙulla musu. Shi ne shi kuma tsohon banzan nan Idi ya naɗe, bai san bala'in da ke cike da kallon da Zaki ke musu ba. Ai kuwa duk aka watse aka bar su, su tara musakai, nan Dikko ya kalli Zaki ya ce, "Lion, yaya haka ne?" Ba tare da ya kalli Dikkon ba, ya ce, "Alai, sadaka za ka yi musu ta musamman, saboda ba na so su manta wannan ranar." Ba musu Alai Dikko ya fito da maƙudan kuɗi bunch guda na 1000 ɗaya. A take suka hau zare idanuwa kamar sun ga aljanna. Idi har wani ƙaiƙayi hannunsa ke masa. Kallon Jeje Zaki ya yi, a take ya ɗauko wani buhu ɗan ƙarami ya fara walwalewa. Zaki na kallon su ya karɓi rafar kuɗin, ya miƙa wa Nano, ya ce, "Ka raba musu ita, amma bayan mun ga waye musakin gaske." Jeje kuwa yana gama warware buhun, ya cillo musu abin da ke ciki. Wani sharɓeɓen baƙin dogon maciji ne a ciki, ya faɗo tsakiyarsu. Wani irin juyin waina da Tiya ya yi, tare da miƙewa ya gabas a guje. Rigarsa na cika da iska yana ɗingisa ƙafarsa da ta yi tsami saboda lankwasawa. Idi kuwa duk abin da ya samu ya yi watsi da shi, ya yanka a guje, hularsa da ta yi masa yawa tana faɗuwa. Sauran ma a take suka kwasa a guje suna tsinewa Zaki. Mutum biyu ne musakan gaske, wayanda aka bari ba su iya gudu, su ɗin ma ƙoƙarin guduwar suke yi da jan gindi. Kallon su Zaki yayi ya girgiza kai, kafin ya kalli Nano da ke dariya, ya ce, "Raba musu, rabonsu ne su kaɗai." Jeje kuwa mataccen macijin ya ɗauka, wanda ba mai cewa matacce ne, saboda ba da jimawa ba yaransa suka kashe sa a gurin taron. Mota suka nufa, Dikko na ‘yar dariyar jin daɗin abin da Zaki ya yi musu. Buɗe masa mota direbansa ya yi, ya shiga suka wuce, yana jaddadawa Zaki gobe ƙarfe 10 na safe za su je wani guri. Bayan tafiyarsa shi ma shi da yaransa suka shiga motocinsu suka bar gurin. Dattiya ya riga Idi isowa gida, duk da ƙafarsa tuni ta ɗau wani irin zogi, musamman yadda ta kumbura. Tun da ya shigo gida ya zauna ƙofar ɗakinsa kan shimfiɗan tabarma.
Ya kalli Talatu da ta ƙi tambayarsa ya aka yi ya dawo yau ko sauran takalmin babu a ƙafarsa. Numfashin ɓacin rai ya sauke cike da baƙin ciki. Ya ce, wallahi yau na yi baƙin ciki da dana sanin rashin tambayar Ruƙayya waye uban wannan yaron, har ta rasu ta bar min ajalina. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.